Ɓarayin wayar salula sun kashe wani matashi har lahira a jihar Kano. Al'amarin satar waya a cikin birnin Kano ya fara zama barazana ga rayuwar al'umma. Domin da wahala rana ta fito ta faɗi ba a yi wa wani ƙwacen waya a cikin keke napep ko a kan hanya ba. Ɓarayi masu ƙwacen waya kan yi amfani da wata dama wajen tsayar da mai keke napep a wajen da babu zirga-zirgar jama'a. Da zarar direba ya tsaya sai su fito da muggan makamai su afkawa fasinja su ƙwace musu wayoyin hannunsu. Ko a ranar Alhamis ɗin nan wani mai suna Abubakar Atiku mai kimanin shekaru 25 ya gamu da ajalinsa a dalilin ɓarayi masu ƙwacen waya. Jaridar Tribune ta rawaito cewa mamacin ya kammala karatunsa babu daɗewa kenan a makarantar jinya da ke birnin Kudu a jihar Jigawa. Sannan ya dawo Kano wajen yayansa Dr. Shu'aibu Atiku, likita a asibitin Malam Aminu Kano. Ɗan uwan mamacin, wato Dr. Shu'aibu, ya ba da labarin cewa ɓarayin wayar sun daɓa wa marigayi Abubakar Atiku wuƙa ne a unguwar Jambulo da ke kan titin Gwarzo a birnin Kanon Dabo bayan da ya kai wa wani abokinsa ziyara. Dr. Shu'aibu ya ce ko da ƙanin nasa Abubakar Atiku ya isa wajen da al'amarin ya faru, ya ciro wayarsa domin ya kira abokin nasa, sai wasu mutum biyu suka bayyana a wajen akan mashin mai kafa biyu, suka ce ya ba su wayarsa, amma ya ƙi, shi ne suka zaro wuƙa suka daɓa masa a wuya. Dr. Shu'aibu ya ƙara da cewa faruwar lamarin ke da wuya aka ɗauki ƙanin nasa zuwa asibitin Murtala da ke nan Kano domin a ceto rayuwarsa. Amma sai ya ce gagarin kunan saboda ya riga ya zubar da jini ga kuma muggan raunuka da aka ji masa. Daga ƙarshe Dr. Shu'aibu ya yi kira ga mahukunta a jihar Kano su ɗauki matakan da za su kawo ƙarshen waɗannan muggan ayyukan ta'addanci da ɓata gari ke aikatawa, domin nan gaba fito da waya a hannu zai zama haɗari.